لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi Allah shi masa kube da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah Ta'ala ya sa mu dace. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa'i. Cikin iyawa Allah Ta'ala mun aje karatun da ya gabata aya 37. Da izinin Allah Ta'ala a yau muna 15 ga watan 2, 2024, wanda ya daidai da 5 ga watan Sha'aban 1445. Da izinin Allah mun yi zama farkon karatu mu zuwa yau zama na 96 a cikin wannan sura, zama na 12. Za mu tashi aya ta 38. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah shi kare mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala karatunmu da ya gabata ya bayyana mana da ba mu umarni Da mu tsare mafi girman haƙƙi shine da bauta ma Allah shi kaɗai, ba haɗa da kowa ba. Sannan kuma ya biyo mana da haƙƙoƙo waɗanda suke biyowa bayan haƙƙin Allah, tun daga na iyaye mahaifa, uwa da uba, da makusanta masu bi musu da masu bi musu, da na tarayyar al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan Allah ya ce ya kikatar da muwa ga masu ƙyace, masu ruwa da ya musu ƙyace, da tabbata musu suna da makoma ta azaba ta walaƙanci. A ƙarshe a wannan aya Allah yake bayyana mana hayyasu waɗannan da ke rowar abinsu, ba su yin aiki don Allah. Me ya dalilin ba su iya aiki don Allah? Mugun aboki. Lahina ko duniya ka kiyaye mugun aboki. Mugun aboki na bayyane na shaidan na mutum da kuma na ɓoye na shaidan na aljani. Sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, wa'anda ke ciyar da dukiyarsu don mutane su gani su yaba, su ce wane mai ƙoƙari, wane mai yi dan kaza, wane mai yi dan kaza. Wani sai an kiraye bidiyo. Akwai abin da ka ɗauka mutane a yau wanda ya kamata su ji tsoron Allah. Za a ga mutum wai in zai sadaka ko zai wani aikin alkhairi sai an yi bidiyo, an yi kyamara, an abin nan an tura. Wani ya gina gida ko ya taimaka ma ba wata ɓoye Allah na gani jiya ana tallawaye ya yi gida don Allah. To Allah ya san kayi, ba sai ka faɗa min bidiyo ba. Ko kuma wani zai ba talaka ga marayi sai an yi layi a ce mai taimaka marayi. Wannan hansa ta zama wani bala'i. Ko bohol kai sai an tallata. Duk wani dai aikin da kai na alkhairi, wai an ta inda wani mai ba da ya taimaka saboda Allah ya ce haka ɗai in baku babu yan jarida babu kowa, sai kun kun buɗe yan jarida. Kaga ba Allah za awa ba, shi bai ba sakamako daga Allah a dai gani.
Ko a tara mutanen shiya.
A tara ko a tara mutanen shiya su ga san wane yayi. Mutanen shiya ko an tara su ba su yadda da kayi don Allah ba, bai unhwani. Amma i Allah ka sa a gani. Abinda Allah yake ce ma ma'aikinsa, i'malu, ku je ku yi aiki, Allah zai gani, annabawa, annabi, manzon Allah zai gani, kuma masu imani za su gani. Don haka aiki aka ita ai aiki in cikin ƙasa aka shiga kana wa Allah aiki, sai Allah ya bayyana da wani nawa Allah aiki. Haka kuma barna duk inda za ka zuwa kai sai an gano ba na Allah hake ba. Allah ya sa mu gani. To Allah ya ce waɗanda ka ciyar da dukiyarsu domin ganin idan mutane ba don Allah ba. Me yasa? Wala yu'minuna billahi, ba su imani da Allah ba, ba su yadda da Allah yake iya biyan su ba, yana da abin ba su duniya da lullunka musu, kuma lahira ya aje musu sakayya mafi girman sakayya, shi musu sakayya da aljanna. Wala bil yawmil akhir, ba su yadda abin da zai ba su a ranar lahira ba. Mai imani da yinin kiyama kuma yana yi don sa, ya san rigimar da aka gaba ne a yinin kiyama, bai da kowa ya sani. Mai hilin kiyama wanda shi ɗaya ka iya cetonka a wannan yini, shi za ka yi aiki don sa. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan, duk ko wanda shaytan ya zamo abokinsa ko na mutum, akwai shaytan na mutum, sai ka tsaya aiki ci haba mallan kai ba ka da komai sai ka shiga gaban sa, ko kai to sani an kai ma, ai shi Allah ya sani, ko kai to kaza an kai. Allah ka sauka mana da abin da ka faruwa da 'yan siyasa mu, galibin su ba su cika sadaka dan Allah ba, suna san al'umma su sani, suna son a san cewa wai yana yi don gobe abin nan, kuma in yana da makami na haka yi, da an fara da makami sai ga jaye. Idan Allah sai Allah ya mai da kai ga makaminka. Akwai wani ɗan siyasa a Sokoto, ba sai na faɗi suna ne ba, ya faɗi ba shekara guda ba biyu ba, amma har yanzu daga cikin siffa ta da ni ya ba ma, yakan shiga udut da ambulan tun kuɗi na da ɗan tsada, shi bi da ambulan duk wanda aka ƙwace sai ya ba shi 5,000 5,000. Ba shi ka zowa ba, iyaka ɗaya turo ƙillai, kuma yana zuwa da kai na hidiga majinyata, Allah ya baka lahiya, da daddare ana riƙe da baya ne da buhun kuɗi. Duk gado sai an bashi an aje ma ambulan, duk gado sai an aje ma ambulan. Yanzu har 10,000 yana basuwa. Kaga ya nuna shi don wa yake yi? Don Allah. Kuma yanzu bai wulaƙanta ba, goro ko abun saye ne. Allah ta'ala ya samu gane.
Amin.
Ya ce waɗannan da duk wanda shaidan ya zama abokan samansa, fasa'a ƙarina, ya yi munin abokin zama. Allah shi kare mu. Allah yake cewa wallazina yunfiquna amwalahum, wa'anda ke ci da dukiyarsu da wannan cewa suke suna neman ri'a'an nasu, ganin mutane, ina mutane, liyarahum, don su mutane su gani.
Wa yamdahu, su yaba su, wa yu'azzimu, su ginu masu. Wala yu'minuna billahi wala bi yawmil akhir, ba su imani da Allah da rinin kiyama ba. Laysa infaqu musadiran an ikhlas wal iman billah, ciyarwa su bata kasance ta faru ba ne da yin ikhlasi dan Allah da imani da Allah. Wa raja'a sawabihi, ba suna neman sakayyar Allah ba. Wa hadha min khadawati shaitan wa amalihi, wannan yana daga cikin hanyoyin shaitan da kuma ayyukansa, allati yad'u hizbahu ilaiha, wanda shaitan yana kiran jama'a ta zuwa ga wannan hanya ta halaka, li yakunu min ashabi sa'ir, dan su zamo mai abokan wuta a cikin sa'ira. Allah shi kare mu. Wa sadaran minhu, suna gudanar da wannan sadaka tasu bi sai muqaranatihi lahum, dan zamo su tare da shaitan, wa azamu ilaiha, da kuma lizimta su tare da shaitan. Wa lihadha qala, don haka Allah ce wa man yakuna shaytanu lahu qarina, dukkan wanda shaitan ya zama abokinsa, fasa'a qarina, yayi muna abokin zama. Bi isal muqarin wa sahibul ladhi yuridu ihlakin muqaranahu, cir da aboki da abinin zama wanda buƙata ta halakar da na tare da shi ya. Wa yas'afihi ashaddu sa'i, yana ba da gudunmuwa da ƙoƙari iyakar ƙoƙarinsa sai ya ga ya halaka ka. Fakana anna man bakhalan bima atahu Allah, da haka ya kasance dukkan mai rowa da abin da Allah ya bashi, wa kattama ma manna bihi Allahu alaihi, yana boyan abin da Allah ya baiwa gare, asin asimu, mai saban Allah na, mai lehina, mukhalifin li rabbih, mai saba ma ubangiji ne. Fa kadhalika man anfaqa wa ta'abbada li ghairi Allah, haka mai ciyarwa yana yin bautawa don wani Allah, fa innahu asibun asil li rabbih, mai lehina, mai sa'a ubangiji ne, wa mustajibu lil uqubati, kuma ya cancanci samun uquba ga wajen Allah. Li'anna Allah, don ko Allah, inna ma amara bi da'atihi, abin da Allah ya yi umarni da ai mai da'a, wa imtisali amrihi, da kuma saduwa da umarnin Allah, ala wajhil ikhlasi, in za ka bayar ko za ka yi ko za ka bari, ka yi da huskar ikhlasi dan Allah. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa wa ma umiru, ba umurci bayu ba, illa li ya'budullaha, sai dai su bauta mu Allah, mukhlisina dina, suna tsalkake addini, lahu, zuwa ga Allah. Fa hadha huwa al-amal al-maqbul, yin aiki da ikhlasi shine aiki karbabbe, alladhi yastahiqu sahibahu al-madhu was-thawab, wanda mai yin aiki da ikhlasi ya cancanci yabo a wajen Allah da sakayya. Fa hadha hassallahu ta'ala alaihi bi qawli, haka Allah ya kwaditar daga zancen sa yake cewa:
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah yake tambaya ga wayanda ke ciyarwa ba dan Allah ba, wai me ya ɗauki hankalinsu, wani irin damuwa da gundara gare su da sun yi aikin ga dan Allah? Wanda suke ciyarwa in sun yi dan shi Allah masani na ga komai, baya buƙatar talla, baya buƙatar to a ta haɗa mai, a'a, ya san duk abin da ya aikatarwa. Allah yake cewa ma za alaihim, menene damuwarsu, menene abin da ka gundara su, law amanu, da sun yi imani, billahi, sun yi imani da Allah, shine makaɗaici, shi cancanta awa da'a, ayi aiki don sa, wa yawmil akhir, da sun yi imani da sakamakon da Allah ya tanada ga masu yin aiki don sa, na ba su sakayya mai girma da rabo mafi ni'imar rabo da samun gafara a wajen Allah, inda sun yi imani da wannan, mimma razaqnahum, da suka ciyar da abin da mun ka ba su shiya, da sun yi aikin nan ba don haka, sun yi dan Allah don ya biya su, yana da kuma abin biyar. Sun manta wa kana Allahu bihim alima, Allah game da bayansa masani ne, ba abin da ya koyi ga Allah. Ai ayi shay'in alaihim, menene ke damuwar waɗanga? Wa ayi jurhum wa mushaqqa, menene damuwarsu da wahalar da ke ciki? Talhaquhum, da za ta samu su, law hasala minhum, da ya faru gare su, imanu billahi, da sun yi imani da Allah, allazi huwa al-ikhlas, wanda shine yin aiki da ikhlasi, wa anfaqu min amwalihim, suka ciyar da dukiyar da Allah ya ba su, allati razaqahum Allah, wanda Allah ya azurta su da ita, wa an'ama biha alaihim, kuma yayi wannan ni'ima akan su da ita. Fajama'u bainal ikhlas wal infaq, suka tayar suna yin aikin ga dan Allah kuma suka ciyar dan Allah. Walamma kana al-ikhlasu, da ya zama shi ikhlasi sirran, Wani asiri ne bainal abdi wa rabbihi, tsakanin bawa da ubangijinsa. La yadlu alaihi illa Allah, babu mai iya leƙawa shi gano wani dan Allah yake ko ba dan Allah ba sai Allah. Akhbara ta'ala bi ilmihi, sai haka Allah yake kwantar da hankalin bayu da sanin Allah ga komi, bi jami'il ahwali, ga komai Allah ya sani. Don haka Allah yake cewa wa kana Allahu bihim alima. Allah game da su masani ne, ya san me yi don sa, ya san me yi don ayaba. Da haka aiki don Allah, Allah ya san kayi duk inda ka shiga, ko sako ko loko ko ina, kada ka ɗauki ba a tallata ba, shi Allah ya sani kuma shi ke biya kuma zai biya. Allah ka ba mu ikon yi donka. Allah ya ce:
إن الله لا يظلم مثقال ذرة، إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Na'am. Allah yake ƙara dukkan natsar da hankalin bayu game da ciyarwa dan Allah. Kai Allah bai tare ma komai. Kada ga cewa to ai ba a san imin abin da na basuwa ba, an san na basuwa, to an san ko miliyan nawa na basuwa, ko nawa na kashe, ko buhu nawa na sayo, ko menene. Allah yana kwantar da hankalinka. Idon Allah, Allah bai rage ma kowa lada a wajen biya, kamar yadda bai ƙara ma kowa zunubin da bai yi ba. Mafi adalcin masu adalci ne. Allah ya ba mu ikon yi donsa. Allah ce inna Allah, ya kai bawan Allah ka sani Allah la ya zalimu mithqala dharratin, bai zalunta bayansa misalin azarra, ya rage ma abinda kai a'a, ko ya ƙara ma layin da baka yi ba, baya wannan. Wa in takun hasanatan yudha'ifuha, in kayi aiki nagari Allah zai lullunka linkin ba linki hiye da abin da ka yi, daga 10 zuwa 700 har zuwa linki ba adadi, gwargwadon halinka da imaninka da matsayinka da buƙatuwa ga wannan aikin. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma daga wajensa Allah zai biyan bayu ne lada, sai ce kuma azima, mai girma. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba su da labari an kamali adalihi wa fadlihi, da kammala adalcin Allah da falalarsa, wa nazahi amma yadadu zalika, da tsarkaka Allah ga duk abin da ake sha ga wannan, min sulmin qalili wa kathirin. Allah bai zalunci kankane da mai yawan. Faqala, sai Allah ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin. Ya bawan Allah, idan Allah baya zaluntar bayansa misalin azarra, ayyan qusuha min hasanatil abdi, ya rage ma daga cikin kyakkyawan aikin ka, ya rage ma abin da ka aikata, a zan ba a baka lata cika ba, Allah bai wannan. Aw yaziduha fi sayyi'atihi, ko ya ƙara ma zunubin da baka aikata ba, a lullun kama zunubi. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake ce mana faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aiki misalin azara, kankanan aiki kawa Allah, in dai na alkhairi na, za ka ga abinka a wajen Allah. Sai Allah ya zo ma da shi kiyama, ga ka ga aikin ka kuma kai ba ko san kai shi ba, an zo ma da shi ya. Haka wa man ya'mal mithqala dharratin, wanda ya aikata aiki na sharri misalin azara, sharri na sharri, yarahu, zai ga abinsa. Allah ce wa in takun hasanatan, idan ka kasance ka yi aiki na gari, yudha'ifuha, Allah zai lullunka ma ila ashar amsalha. In kai aiki ɗaya, Allah ya lullunka ma linki har sau 10 irin adadin abin da ka aikata. Ila azafin, ila aksar min zalika, yana ma iya lunkawa da haka, bi hasbil hali wa naf'iha, gwargwadon halin da buƙatar da amfanin wannan aiki, wa hali sahibiha, da halin wanda kuma ya aikin, ikhlasan, don ƙarfin aikinsa, wa muhabbatan, da soyayya ga Allah, wa kamalan, da kammala ƙarfin imaninsa. Allah ce wa yu'ti min ladunhu, Allah yana bayar daga bayan da suka yi mai aiki daga rai shi Allah, daga gare ya za a biyan bayu ajaran azima, lada mai yawa, ziyarta ala sawabil amali nafsihi, bisa ga ƙarin bisa ga aikin da ka aikata, bayan an biya ka a ƙarin lallun kama, min tawfiqi li amalil akhir, don ka yi ƙoƙari Allah ya datar da kai ga datar da kai da aikata aiki na gari. Wa ida'il birri kasirin, sai a baka sakayya mai yawa, wal khairu gazir, da kuma alkhairi cikakke. Sun maƙala, sannan Allah yake cewa:
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'umma baki ɗaya a yinin kiyama. Allah zai haɗa gayu a yi tambaya ga mafi girman abin tambaya, mai alƙalancin da baya kuskure, mafi girman masu adalci, masani mai adalci, mai hikima, mai aji abu inda ya dace. Zai tambayi mafi girman halittunsa, ya yi musu tambaya ga manzanni, shi mai da tambaya gare su: yaya al'amari yake a kiyama? Mutanen da an ka aike ku, kun yi aiki? Sun yadda ba su karyatar ba? Annabawa su faɗi abin da ya faru tsakaninsu da al'ummominsu. Sannan shi ko annabi ya zo shi a yi shaida gare ga al'umma ta yi shi shaida ga wannan al'umma ga saƙon da an ka bashi ya isar, kuma al'umma sun yi aiki. Wasu malamai suka ce ita wannan aya za ta zo ne, Allah zai tambayar a manzannin aikin da suka saƙon da an ka ba su ga al'ummominsu. Shi ko annabi a tambaye shi, waɗannan manzannin sun yi da saƙon da an ka ba su? Kowane manzo mai sa mai hannu aiki ya yake mai gida sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ko shi shaida gare su. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kira Dan Mas'ud, ya ce mai Dan Mas'ud, karanta mun Qur'ani. Ya ce, ya Rasulullahi, in karanta ma Qur'ani gare ka an ka saukar da shiya? Ya ce, ina son in ji shi ga wanda ga wani na. Dan Mas'ud ya rera mu manzon Allah Qur'ani har ya kawo wannan aya. Sai annabi ya ce, hasbukal an, yanzu kan ya ishe ka, tsaya nan. Ko da manzon Allah ya abin nan, Dan Mas'ud ya dubi manzon Allah, idanun manzon Allah suna zuba da hawaye saboda rigimar da awon gai ne. Shi ya da adda garanti da tabbaci daga Allah, ba shi da rigima gabansa. Kuka haka an karanta mai ran kiyama za a tsare shi a tambayi shi. Kai da tsakaka ta hika sauƙi, mun ɗauki kaya ciki da goyo, ko ina mun runguba, mun yaya, mun aza, ba abin da mun kai nagari, amma zunubanmu sun yi tari. Hankalinka kwance, an ce za a tambaye ka raƙin kiyama, kai kana ganin babu komi gabanka. Allah ka sauka mana wanga yini. Allah ya ce, wa kaifa, yaya abin zai faru? Menene halayen al'umma a cikin wannan halin hirgita da tsoro? Idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yayin da muka zo ga kowace al'umma da mai shaida ta, ita ce manzonta. Kai ko waji ina bika, mun ka zo da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ala haula'i, ga wannan al'umma taka, ka zamo shahidan, mai shaida gare su, ko kuma ga waɗannan manzanni ka zama mai shaida a kansu. Wa kaifa, Allah ta'ala ce kaka abin zai kasance, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, in mun zo da kowace al'umma da mai shaida da manzanninta, wajina bika ala haula'i shahida, muka zo kai da wannan al'umma kai mai shaida kansu. Kaifa yakunu tilkal ahwal, yaya halaye zai kasance a wannan lokaci? Wa kaifa yakunu zalika al-hukm al-azim, yaya wannan hukunci mai girma zai gudanu? Allazi jama'a anna man hakama bihi kamil al-ilm, wanda matattara ce wanda zai hukuncin nan kammalallen sani gare, ba alƙalin garin ku na ba wanda aka wa dubaru a yi mai maganin da bai gane ba, sai an ke hukunci gano ya faɗa rami, ko sai lahira a yi bincike a gano gaskiya, shi iyaka abin da ya bayyana gare. To Allah cikakken ilimi gare, ba abin da ya ɓoyu. Kamilul adal, kammalallen adalci gare, mudulaki, babu naƙasi ga adalcin Allah. Kamilul hikima, mai cikakken hikima, zai hukumci ko bi shahadatul azkal halqi, zai hukumci bisa ga shaidan mafi tsalkin mahu shaida, halittun Allah waɗanda za su ba da shaida ga sun kowa zama nagari. Humur rusul, su ne manzannin Allah, za su ba da shaida ala umumin, ga al'ummominsu, ma iqrarihin mahkumin alaihi. Kai ko wanda za a hukuntawa a kanka, kai wanda za a hukuntawa mai laihin ko mai aikin, kayi hurci lalle abin ga da an kace kayi shi, kayi shi. Ka ko duniya an kace kayi kaza, kace lalle kayi, akwai rigima? Ba ka da jayayya, abin da an ka faɗa ma kayi shi, ba ruha ruha ba. To abin nan gaban ka ga ka ga Allah. Allah ka sauka mana wanga hukunci. Wa hadha huwa Allah, mai wanga hukunci shine Allah. Hukumu allazi huwa a'lamul ahkam, mai hukunci shine Allah mafi sanin masu mafi ma'ilimin a'ammul ahkam, wanda ya gama komai da sani.
Wa adaluha, mafi adalcin hukunci, wa azamuha, mafi girman hukunci. Wa hunaka yabqal muhkamin alaihim, a wannan lokaci waɗansu za a hukuntawa za su wanzu muqarrina lahu, suna masu tabbatawa da aikin da an ce sun aikata, likamalil fadli wal adali, don kammalal falala Allah da adalcinsa, wal hamdu was sana, ya canci a yabo a yaba mishi. Wa hunaka yas'idul aqwam, a wannan rana wasu al'umma za su samu arziki, Allah ka sa muna cikin su. Bil fawzi wal falah, za su samu babban rabo da tsira. Wal izzi wan najah, za su samu su girma da ɗaukaka da tsira daga shiga wuta, Allah ka sa mu cikin su. Wa yashqa aqwamu, waɗansu su ko za su taɓe, Allah shi kare mu ga waga taɓewa. Bil khizi wal fadiha, tare da taɓewa da kunyata, wal azabul mubin, da azaba bayyananniya. Wa lihadha qala, don haka sai Allah yake cewa:
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض، لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah ta'ala yake bayyana mana yinin kiyama, marar rabo kafiri wanda ya mutuce ma Allah a duniya yana karyatawa, sai ya ga an mai da kaji da awaki da jakkai an gama musu, mai tuni ya tuni wani, wanda ya tuni wani duniya an ce rama tuninka, mai halbi an ce rama, mai cizo an ce rama, an gama hukunci ga bayu an ce kowa ya zan turbaya. Ran nan ko Fir'auna sai ya ce Allah a misan turbaya ko ni ba magana girma, ya san ƙasar ta zama mai sauƙi gare, akwai aiki ga ɗan adam, amma ɗan adam shi ba ya samu gaba zama turbaya da shi da aljannu. Za a yi musu hisabi ne, mai da'a aljanna, mara da'a ko wuta. To lokacin da ya ga hakan ga yau mai izin Allah ce wannan rana ya wadda ladina kafaru, wa'ina suka kafirce mu Allah za su guranci, wa asawur rasula, suka saba wa manzon Allah, duk inda annabi ya ba su yi nan, duk inda abin da annabi ya ce a bari sai sun yi, su biyarsu ba su tare da annabi, ba su wa annabi da'a. To masu kafirce mu Allah da sa'a manzon Allah ran nan za su gori, su yi gurin law tusawa bihim al-ardu, da dai ƙasa na sadewa da su, su ma su kuma turbayar ga Allah ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba a ɓoye ma Allah zance kankane da mai girma, komi ga gaban Allah, wanda ma baka yi tsammani ba kai kamanta da kayi shi, to ran nan ga gaban Allah ana faɗa ma shi. Allazina jama'u bainal kufri billah, wa'ina suka tara tsakanin kafirce ma Allah wa rasulihi, da kafirce manzonsa, wa ma'asiyatir rasul, sa'a manzon Allah, suna guri law tasawwa bihim al-ardu, da ƙasa ta sare da suwa, tab'aluhum, ta haɗe su, wa yakununa turaban wa aduman, su zamo ƙasa rasassu. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ka ce muwa yake gaya mana, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, rannan kafiri zai ci ɗora guri, kai cona Allah da amilin turaba turbaya. Allah ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba abin da ka boyuwa na magana a wajen Allah, bal ya atarifuna lahu bima fa'alu, kowa sai yawa Allah hurci da abin da ya aikata ma Allah. Wa tashhadu alaihim alsunatuhum, halishin ka zai faɗa duk abin da ya aikata a duniya sai ya faɗi. Wa aidihim, hannaye za su faɗa duk aikin da suka yi da tsaye suka aikata, da ƙulla-ƙulla da shiga-shiga da kuɗa kuɗa da daɗin baki da iya magana da iya ƙullawa da kwancewa, ran nan za a faɗi hannu wa arjulu haka ƙafafunsu za su faɗi. Kowane sai ya magana bai ma kanu ya amaluna, da aikin suka aikata. Allah ka sauka mana wannan yini. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahum, ran nan Allah zai biya kowa sakayya aikinsa, jaza'ahumul haqq, sakayya ta gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, sun tabbata Allah shine gaskiya bayyananne abu. Wa amma ma warada min anna al-kufara, abin da ya zo na cewa kahirai yaktumuna kufurihim wa juhuduhum, ranar kiyama wai kahirai za su ɓoye kafircin su da gudun da ƙin sun kawo ayoyin Allah. Fa inna zalika yakunu fi ba'd al-mawadi' al-qiyama, wannan yana faruwa na a wani wurare. In ka ga an tara masu imani sai ka faɗa cikin su, kai ma ka sade, kai ma ai mai imani na, wai ka aza shiga, ka aza irin yadda aka yi ai cuwa-cuwa duniya a wuce get lahira, haka za a yi. So wannan wani wuri ne aka samun kahiri ya shigo cikin masu imani yana ɓoya ɓoya, ai watan ai duk muwa to an ga sai an ce inda aka tona asiri. Allah ya sauka mana. Hina yazunnuna, Sannan suna zaton anna juhuduhum, wannan musun da za su yi suna ɓoye imanin kafircin su, yanfa'uhum min azabillah, zai amfani su ga azabar Allah. Wa idza araful haqa'iqa, idan ga kowa aikin da yayi, shine irin yanjal al'amru, wannan lokaci al'amari ya buɗu, daɗa mai gaskiya ya gane gaskiya ta, mara gaskiya ya gane gaskiya ta, wala ya buƙa likita mali mawdu'in, nan daɗa babu wurin ɓoyuwa ga kowa, wala yanfa'u, kuma bai amfani, wala fa'idatu, ɓoyewar kahircin ka bai amfani, don ta bayyana ga aikin da ka aikata mu Allah a rayuwarka ta duniya. Allah ka sauka mana imani da aiki da shiya. Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana kira ga masu imani, suka yi waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, suka kaɗe ta Allah da zama ne ubangiji shine cancancin bauta, suka gasganta da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Don haka Allah yana ɗora su ga aikace aikace waɗanda za su yi a cikin halin rayuwarsu domin samun tsira da babban rabo a duniyarsu da lahirarsu, da kuma sauƙa musu mu'amala don rahamar Allah da jin kansa ga bayansa. Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku taron masu imani. Allah ce: la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna cikin halin maye. Yanha ta'ala, Allah yana hani ibadahul mu'minina, bayansa masu imani, an yaqrabu salata, su kusanci sallah, wa hum sukara, suna cikin maye, hatta ya'lamu, sai sun san, ma yaquluna, me suke faɗa. Wa hadha shamilun li qurbani mawadi'is sala, wannan ya game dukkan wuraren sallah, kar ka kusance shi da halin maye, dan wiwi da dan ditam da dan wane ne da kowane abin da ke taɓa hankali, kar ka taimaka masallacin Allah kana cikin halin maye, bari ka wartsake. Fa innahu la yumkinu sakaran min dukhulihi, bai yiwa ga mai shiga maye ta sama masallaci. Wa shamilun li nafsi sala, kuma ya game ita kanta sallar din, ba a shiga ta sallah. Fa innahu la yajuzu sukran sala, bai halatta dan maye hiwa Allah sallah, wala ibada, ga kowace irin ibada dan maye kada shi cikin mayensa. Li ikhtilat al aqli, don hankalinsa bai gare ya cuɗunyu, bai ga da hankali ya sa abin da ka yi. Shi ko bawa ana son san da yaka wa Allah bauta, akwai alaka tsakanin zuciya bawa da ubangijinsa. Ya san wanda yaka wa, shina halartowa da girman Allah, shina halartowa da dukkan abin da yaka faɗa. Sanda kaka ce ma Allah Allahu Akbar, a sharaɗin sallah ana son zuciya na gwada ma girman Allah. Sanda kaka cewa subhana rabbil azim, zuciyarka ana son tana gwada ma Allah azimun na, mai girma na gare ka. Sanda kaka cewa subhana rabbiyal a'la, zuciyarka na gwada ma lalle a'ala ne, shine saman komi. To wan amma masallaci na san wannan. Wa hadhihi al-aya karima, malla ya ce wannan aya mai girma, mansukha, an shahe ta, bi tahrim al-khamr al-mutlaqan, da aya ta zo da haramcin giya kai tsaye.
Na'am.
Fa innal khamra, haƙiƙan ita giya, fi awwal al-amr, farkon al'amarin musulunci, kana ghairul muharram, bata zan haramun ba. Thumma inna Allah ta'ala arada li ibadihi bi tahrimihi, sannan sai Allah ya fara gitta mu bayu ne alama haramcinta, bi qaulihi, ina yake cewa yas'alunaka anil khamri, suna tambaya ka akan giya, wal maisir, da caca, kul, ka ce fihi ma ismun kabir, giya da caca akwai tarin laihi mai girma, Wa manafi'u linnas, amma yana da ɗan amfani a wajen samar da kuɗi ba da wahala ga mutane. Amma dai ka sani kai ɗan giya ko ɗan caca, fa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Zunubin da suka tara ma ɗan amfaninsu, to zunubinsu ya fi girma. Don haka kai mai hankali, idan aka ce ma ga abin da ya fi yawa, mi za ka yi? Kai abin da da yawa, ka bar ɗan kaɗan. To aka ce zunubinsu a wajen Allah ya yi amfani za ka samu gare ka kai a duniya. Yau an canza salo, caca na nan ga hannun yara mu iri-iri, ana nan ana yi. Sai yaro ya faɗa ruwa an ce ya mai kuɗi, ya ce wai ya taya kaza, akwai mai sai da kayayyaki ne ko hansa ko wani hili ko wata kaddara ko mashin, hiji ana tallar caca shi faɗa. To da caca akwai ta wayo, abin nan ta dubaru ne ta mutane. A zo a ai walawala, akwai yan walawala, akwai yan menene da suka buga ma. In dan walawala gane ka da dan canji an aiko ka, sai ce kawo naira kashi 20 ka gani, sai ka kawo ta naira 20 aza, sai sa kakaranka ya san ga abi ta yadda ka son ta zan da sa kare, sai ka kaci naira 20. A yanzu ga ka da 40, sai ce kara wata ka ashe yaron ka sa a gare, sai ka koma kara, sai ce to yanzu tun da ka da 40 ga 40 nawa ka ga shi ɗin ta dawo ko tun yanzu dai. Sai ya koma ka canye, ce to a to lallai, sai ya koma kaɗa wasu, sai sa 100, ce to sa 100 yanzu kai. Kaga yanzu ko nan an ka tsaya ya haɗa kuɗi ne ko, sai ya mai da ɗarinsa, sannan ya ce to a to yanzu kan Allah ban sa'a, to sa ko Allah sa ka koma ci da kai ko, sai ya yi aljihunka ka koma gida baka da ko sisi. Da salon caca iri-iri da aka yi canza, to irin wannan ta zan ƙauyenci. Yanzu an ɗauko salon caca kala-kala da ta wannan handset da yara ka yi, da kuma caca ta wa'yanda mutane ke tun da an sanya duniya kuɗi muka so, sai a ɗaya a buɗa ma a ce ga wani wai wasu mutane sun hito da wani kamfani na in ka ba da 10,000 sati yayi a baka 20. No sense. Kai ka da wace sana'a za a yi mai 10,000 duk sai an ba 20,000? Shi mai kasuwanci nawa samu shi ko? Eh, da ka ba 10,000 sai a baka 20. To sai a ba mutum 10 sun ba da 10,000 gama, sai a ba kowa 20,000 20. To sati mai zuwa sanda an haka dubu nan 20, shi mai 20 ɗin nan 40 zai sawa ko 50, duk ƙarfi ne da zubawa. Shi ma kaji an ce jiya an ba wa ne da 10 ya sa 20, an ba 10, an ba 20 yanzu. Kai ko zuwa za kai da bashi da gaskiya sai ka sa, sai an gargaɗe duk kuɗin mutanen shiya, ai ma wala wala baka san inda mai kamfani yayi ba, an ƙare da kaya. Saboda mutane san dukiya gare su. Na faɗo ta kalma tun ba yau ba, ni ce da damfara ta imani da damfara ta kuɗi duk san banza na kawo su. Kana son kuɗi ba ka san wahala, sai a damfare ka a ce ma ga yadda za a yi a zan kuɗi, shi ka sa a ta ai ma cuwa a ce ga wani ya ce wai ka ba da 100,000 zai ma miliyan. He baka miliyan ɗin sai ka ba cire 100,000 ka ba abi ne. Ah, to in yana iya baka miliyan sai ya baka 100,000, sai ka ba 100,000 wanda ka iya kyauta da miliyan, miye zai baka 100,000? Wai ko kuma ga wani invoice an buɗa, amma sai ka kashe dubu kaza sannan za a ba kaza. To shi wanda ya buɗe wannan invoice zai a ba da kaza, shi ya kashe min ɗin, in ya ƙara ya cire nashi. Amma me yasa ka zo ka yadda duk abin da ka faɗa mu cikin damfara da son kuɗi maza? Haka aka buga ma wai a ce aljannu, wai aljani na ka faɗa yana son ka. Ni an taɓa gaya min, an bugo min da kaina, aka ce min aljani na shekarar bana na arziki, shekarar bana na ta tsiya, shekarar bana ka, ni ya ce min zaɗin baki. A ƙarshe sai ce ran Alhamis in sadaka da goro, kuma in sai ƙosai in raba ma yara, kuma in ƙoƙari in yi su. Nace to na jiya. Alhamis ta yi bai yi ba, Juma'a ta to sai bugo mini, na koyi aikin da man ka ce, nace a ba samu yi ba. Sai ce ba a wargi, ba a wargi da maganar mu. Nace a kusuwa ba mun ka ce a wai ƙoƙari kai. Nace bari in tambaye ka, cewa kai na gamu da kai ni baka sadaka saboda Allah, haka ne ko in? Nace da ni baka sadaka saboda don wani baka? Yace don Allah. Nace wani aiki kai min? Yace a'a.
To ni yanzu za ka taimako na, tunda ka ce saboda wannan sarƙa za ka taimako na, kaga ce sai kai ba da sharaɗi, taimaka ɗaya ka ban kuɗi ƙasa ɗaya ga kuɗin to ɗauka. Ya kama sai kama bata-batai wasu aljanna ba a musu abin ga. Sai ya yi larabci duk kama sa komai larabci, sai ɗaya kuma dawo ga na ce ka da mahaukaci, wallahi ƙarta haka ba larabci da zaka ba. Amma yanzu in aljanna yake ina ɗaki ni kaɗai nake, babu kowa wurin nan, kawwa Allah ka bayyana da siffarka ta aljanni, duk abin da ka kai so mi magana. A taƙaice da dukkan buga mai sai da ce min in wa girman Allah ya rabu shi dawo magana ƙwarai. Kullum kwana biyu da muka buga mai nasiha ya ce ka wage kai don Allah mallan ka rabu da ni don Allah, don girman Allah kai ba ai ma da ce a'a Allah tsare da sharrin ka, amma da kai tsoron Allah ka bari. To duk abin da ka ja mu son banza, wai kawo 10,000 a baka 100, kai ka da kai kan sauna za a baka 100,000, me yake ta dubu biyu ka da ka. Haka imani aka dan mu sai a buɗa ma ɗaya aljanna da kayi kaza aljanna da kayi kaza aljanna, ba a gwada ma yadda za a sanin Allah ba da annabin Allah da da'a ga Allah da aiki. Annabawa da manzanni aiki suka wa Allah fa. Kai amma wai ɗaya an ce ai kaza aljanna, shi ke kai ko a damfare ga imaninka saboda san banza. Allah ka shirya halayenmu. To caca Allah yake ce mana lehinta ta haihu zunubinta. Summa innahu ta'ala, sannan Allah ta'ala nahahum anil khamri, daga baya sai Allah ya hani kai tsaye akan giya. Inda al-hudur salati kama fi hadhihi al-aya, ya hana shan giya a cikin wannan kamar zuwa cikin aya. Summa innahu ta'ala harramahu ala al-itlaqi fi jami'il awqati, sannan kai tsaye Allah ya hana shan giya a kowane lokaci. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron masu imani, innamal khamru wal maisaru, abin sani giya da caca, wal azlamu da gumuka, azlamu da ɗiyan kibo da aka bugawa, rijisun duk ƙazanta na mara amfani, min amali shaidanin, aikin shaidan hauka yi, fashtanibuhu, ku nisanci ku aikin shaidan kuna da rabo. Wa ma hadhihi wa ma hadha da wannan, fa inna hadhihi yashuddu tahrimahu, wannan yana karfar da haramcin ta waqatul hudur sala, haramcinta a lokacin sallah ya hi tsanani, litadammini hadhihi al-mufsada azima, don haɗuwar wannan barna mai girma ba da husulil maqsud sala, bayan kana son saduwa da ubangijinka a wajen sallah, allazi huwa ruhuha wa lubbuha, wanda ko hankalinka shine an ruhin ibadarka. Sallar ka ba ayyanta sai da hankali, sannan na haka sanin mi haka faɗa ma Allah, kuma mi haka so ga Allah, kuma ka halarto da Allah. Wa huwa al-khushu' wal hudurul qalb, ana son mai sallah a rayuwa ta kasance yana jin tsoron Allah, yana halartowa da girman Allah. Fa innal khamra yaskuru al-qalba, ita ko giya tana ɓadda hankalin zuciya. Wa yasuddu an zikrillah wa an sala, kuma giya tana hana mutum ambaton Allah, tana yin sallah. Wa ya'khadhu an ma'ana, kuma muna ɗauka ga wannan ma'ana man'il dukhuli fil sala, an hana shiga sallah fi halin asil mufrad, halin lokacin da kana angaje wanda ya wuce wuri. Dai na annabi ya ce ku duk da katun Qur'ani kakai bacci ya zo ma aje, kana zuwa wurin waɗan Allah sai ka ambaci wani Allah. To haka in ka ji bacci ya ma yawa aje karatun, in kana sallah ka ji bacci ya kama ka aje. Allazi la yash'uru sahibahu, wanda ma'abuci wannan bacci bai san ba bima yaqulu wa yaf'al, bai san me yaka faɗa ba ko aikatawa. Balla Allah fihi isharatu ila annahu yanbaghi liman arada sala, cikin wannan yana yiwa akwai ishara ga dukkan wanda ka san sallah an ya qala'a anhu kullu shagilin yashghulu fikrahu, ya yanku da dukkan wani shagaltuwa da ka shagaltar da tunaninsa, wa mudawamatu ahabasaini, da kuma tunkuɗe ɗaya ne ya da ƙazanta guda biyu. Kar ka zai sallah kana tunkuɗa da ƙaza guda, shi ma ka aje shi. Wa tawfiq da amin wa nahwi, da datuwa ga abinci an kawo, kana jin yunwa a wata kashe kan ji bahaushe, sannan kuma ga abinci an kawo ka ce to amma ƙara sallah. Yanzu sallah kana inda abincin nan, kana sallah kana tunanin ko wani shi haɗu na uku, tunda abincin kila bai isa ku, kai yaro ya ɗauki abincin ga kai wani yanzu ka ga dai babu natsuwa, to a tsaya a natsu. Kama warada fil hadisi fi zalika al hadisi sahih, kamar yanzu a cikin hadisi ingantacce ga wannan. Sun maƙala, sannan Allah ce wala junuban illa abir sabil, kar ku je mu Allah da sallah kuna halin janaba sai kuna matahiya, sai in kuna cikin halin tahiya. La taqrabu salata, kar ku sance sallah hala kauni ahadukum, tare kasancewa ɗaya daga cikin ku juna cikin janaba, illa hadhihi hala, sai waɗannan hala, huwa al-abir sabil matahi, tamarruna fil masjid, wanda ya shuda ga masallaci, wala tamkusuna fihi, wanda baya zama ciki, ya zo kan sallah yayi ƙoƙari yayi sallah ɗaya ya wuce zai zo.
Hatta tagtasalu, kar ku yi sallah da janaba sai kun yi wanka. Fa idza gasaltum, in kun yi wanka, wa huwa al-gayatul man'i, ita ce an kole ga hanin da an kai muku, min qurbani sallah, kusanta sallah, li junubi, na janaba. Wa yuhillu lil junubi, ya halatta ga mai janaba, maruru fil masjidi faqat, shudawa ya wuce inda masallaci kawai inda halin janaba na, amma ba hi sallah ba. Wa in kuntum marda, haka in kuna cikin marasa lahiya, aw ala safarin, ko tahiya, aw jaa ahadun minkum al-ga'ida, ko ɗayan ku ya zo min al-ga'idi, ya zo mu ga'idi, aw lamastumun nisaa, ko kuka taɓa matanku, wa lam tajidul ma'a, ba ku samu ruwa ba. Allah ya ce to an ba ku dama yanzu tamfararin lokaci, fatayammamu, ku je ku tayammama ko Allah ibada. Fa abahu tayammuma lil maridin mutlaqan, an halatta taimama ga marashi lahiya kai tsaye, ko ina yana da ruwan ko babu ruwan, yana tafiya ko bai tahiya, saboda shi yanzu rashin lahiya ko ga ruwa bai ayawa, rashin ruwa ko yana gida rashin lahiya hana mai taɓa ruwa, ma alwujudul ma'i, ko ga ruwa, wa adami, ko rufin su. Wal illatu hiya al mard, illa ta bahi dama wannan shine rashin lahiya ne, allazi yashqu ma'ahu istimal al ma, wanda yana wuwata gare ya aika aiki da ruwa a cikin wannan rashin lahiya. Wa kadhalika safar, haka halin tahiya shi ma an baka dama kayi taimama kai sallah. Fa innahu muzannatul faqad al ma, don matahi ana zaton rashin ruwa tare da shiya. Fa idza faqadahu al musafiru, in ko marashin matahi hana ya rasu da ruwa, wa wajada ma ya ta'allaqu bi hajatihi, ko yana samun abin da ya shahi buƙata tai, min shurbin, idan ruwan da agare iya ta sha wani da muka tasa, jaza lahu taimamu, ya aje ruwan nan don shan sa da kula da rayuwarsa da abin da yake amfani da shi, ya yi taimama. Wa kadhalika idza ahdatha insan, haka in dan adam yayi hadasi, bil bawl, na boli, au gadin, ko kashi, duka an halatta mai in ba ruwa da wannan halin ita ya makka. Aw lamastumun nisa, ko ya taɓa mata, fa innahu yubahu lahu tayammum, an halatta mai taimama, idza lam yajid ma, in bai samu ruwa ba, hadaran, yana gida ne, wa safaran, ko yana tafiya ne. Kama yadullu ala zalika al-umumul aya, kamar yadda dunkulan aya ke gwada muna. Malla ya ce wal hasilu, magana da tabbaci, anna Allah ta'ala abaha tayammum, Allah ya halatta taimama na fi halatai, daga haluka guda biyu, halil adamil ma, inda ba ruwa an baka dama ka yi taimama, wa hadha mutlaqan, kuma in dai ba ruwa na kai tsaye ne ga kowa, fi hadarin wa safarin, a gida ne ko a tafiya ne. Wa halatul mushaqqa, haka an baka dama kai taimama in kana cikin halin wahala, bisti imalihi, in ka ce ka aikata ruwan nan, bi mardin, na rashin lahiya, wani kuma ka tasa kamar lahiyar da ka yanzu kana lahiya lau, kana iya taimama a ruwan la ciwo ya faru, ko kuma kana iya ƙara ciwo, ko kuma yana iya jinkirin warkewa, kamar dai da malaman suka yi mana bayani. Wa ikhtalafa al-mufassiruna fil ma'ana qawlihi, masana sun yi saɓani menene ma'anar cewar da Allah ya aw lamastumun nisa'a, ko kuka taɓa matanku. Wa hal muradu bi zalika, shi Allah yana nuni da wannan aljima, ko kuka jima'i da matanku, tunda ai magana mai janaba can. Fatakunu al-ayatu nassan fil jawaz tayammum junubin, sai ya zama wannan aya nassi ce ga taimama ga mai janaba in ba ruwa ko bai iya taɓa ruwan. Kama takassarat bi zalika al-ahadith sahiha, kamar da hadisai masu yawa sun zo akan halaccin taimama ga mai janaba idan ba ruwa ko bai da lahiya. Wal muradu bi zalika, ko kuma mi ake nihi da wannan magana, mujarradul lams bil yadi, a in ka taɓa matarka da hannu, fa yi da zalika, sai mu sa kaidi kenan in taɓi ga hannuna, bima idza kana musannatul huruj al madhi, ga irin taɓin da aka zaton cewa mazi ya hito, wa huwa lamsul ladhi yakunu lishahawa, shine shaɓin matarka da kai don shawa. Fatakunu al aya dallatu ala naqdil wudu bi zalika, sai zan wannan aya tana gwada mana walwalewar arwalla ga wanda ya taɓa mata tai har yayi maziyi. Wastadalla al-fuqaha bi qawlihi, masana sun yi kawo hujja da wani azancen Allah da yake cewa walam tajidu ma'a, bi wujubi talabil ma'a. Ashe wannan yana gwada muna ba kawai ɗaya ba ruwa ba, wajibi na sai ka nemi ruwan sannan ka ce to babu suwa. Indal dukhulul waqti, ko yanzu kai azhar ka bi ruwa baka samu ba, sai kai azhar kai taimama. To inda asa ta yi sai ka sake baɗan ruwan nan, don ana iya dacewa ɗazu baka ta inda aka samu su ba, ko kuma yanzu Allah ya kawo su kusa, ko makamantansu. Don haka dole ne in lokacin sallah ya sai ka baɗi ruwa. Qalu, suka ce li annahu la yuqalu, ba a ce lam yajid, bai samu ba, sai an ka ce a'a, falam tajidu. Ka ko ga an ka ce baka samu ba, ka sai ka mi, sai ka buɗa. Ba ka sanin, ba ka samun abu, sai ka mi, sai ka buɗe shi. Liman lam yatlub, Baya kan ga wanda bai bida ba, bal yakunu zalika inda al-ba'd talab. Shi wannan tema yana faruwa na bayan ka nema. Wastadal bi zalika aidan, sun ka hujja kuma da wannan zance Allah da yake cewa kuma ala annal ma'a mutaghayyirun bi shay'in min at-taharat, cewa ruwa suka canza ga wani abu shina daga cikin matsarki, ya juzu bal ya ta'ayyanu, yana inganta ya tabbatuwa ai Allah suwa ta dahar bihi liduhudihi, don shiga cewa da Allah wata jamdu walam tajidu ma'a wa hadhal ma. Allah ya zo da ruwa na kyara, bai ce ruwa iri kaza ba. Wa naza'un fi zalika bi annahu al-ma'u al-ghayr al-mutlaq. Wasu malamai suka ce a ruwa ne waɗanda ba mutlaqi ba, sai ruwan da ba su da alama canji, banda waɗanda aka sama wani abin canji. Wa fi zalika nazarun, akwai dibi a cikin wannan magana tasu. Wa fi hadhihi al-aya karima, a cikin wannan aya mai girma, mashru'atul hadha al-hukm al-azim, akwai halatta mana, shar'anta mana wannan hukunci mai girma, allazi imtanna Allahu bihi ala ibadi hadhihi al-umma, wanda Allah ya baiwa ga wannan al'umma, ta yadda Allah ya ta in babu ruwa kai taimama. Wannan wasu ina Allah kawo muna. Ina ganin lokaci ta ko to za mu tsallake. Sai Allah ce famsahu bi wujuhukum, in za ku wannan taimama ku yi shafa ga huskokinku, wa aidikum, da hannayenku, ma la ghabara lahu wa la yamsahu fi bihi. Wasu ba suka ce kenan ana taimama na ga kura, in abu bai da kura ba a taimama da shiya. Wannan ba magana ta mafi rinjaye ba, ana taimama ga duk abin da abu su doron ƙasa. Famsahu bi wujuhukum wa aydikum, kuma ku yi shafa da huskokinku da hannayenku. Allah ya bayyana mana inda aka taimama. Ina aka taimama? Shine huska da hannaye, su aka taimama gare su. Duk abin da ba su ba, ko ana taɓi ne ga alwala, to yanzu wurin taimama bai kare ba, bai cikin abin da aka yi. Sun mahatamal aya, mun tsallake karatunmu da yawa da mu wuce. Allah ya ƙala aya ke cewa inna Allah kana afuwan gafura. Allah ya muna wannan tsare-tsare da sauƙa muna don Allah mai afuwa na mai gafara. Kasirul afwi wal maghfira li ibadihi almu'minin, Allah mai yawan gafara na da afuwa ga ba su masu imani. Bi tasiril ma amarahum bihi, da sauƙa musu abin da ya ba su umarni, wa tashilihi gayat tashil, da yi musu sauƙi mafi kolin sauƙi. Ba haiza la yashaqqu ala ibadi imtithalihi, ta da duk abin da bai yiwuwa ga bayu sai da wahala, sai Allah bai sanya tsanin sai an yi shi ba. Fa yahruju bi zalika, sai Allah ɗauki kunci da wannan. Wa min afuwi, yana daga cikin afuwar Allah wanga daga hawar Allah, an arhama hadhihi al-umma, ta yadda Allah ya baiwa ga wannan al'umma bi shar'il tahara bi turabi, ya baka damar yin tsalki da taimako da tabaya badalal ma'i, in ba musanyen ruwa, inda ta'azzur istimalihi, inda ko ga ruwan baka aikata aika zai zama wahala gare ka. Wa min afuwi wa maghfiratihi, yana daga cikin afuwar Allah da gafara ta yi, an fataha lilmuslimina babu tauba wa inaba, ya buɗa wa masu laifuka ga kowar tuba da komawa zuwa ga Allah. Allah ka babu ikon komawa zuwa gare ka. Wa da'ahum ilaihi, kuma ya kira su dawo zuwa gare shi. Wa wa'adahum, ya musu alƙawari bi maghfirati dhunubihim, da gafarta musu zunuban su suka tuba mu Allah. Wa min afahi wa gafaratihi, yana cikin afuwar Allah da gafararsa, annal mu'minin law atahu bi qurabil ardil khadaya, mai imani ko ya zo mu Allah da yawan ƙwarar ƙasa da laihi, in duk duniya kayi laihin da ya ƙwarar ƙasar duniya yawa, sun malaqiyahu, amma ka haɗu da Allah, la yushriku bihi shay'an, duk laihin ka babu da shiga ciki, la atahu, shi ko sai Allah ya zo mai bi qurabiha, yawan adadin ƙwarar ƙasar duniya, magafiratan, na gafara. Allah shi gafarta mana abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala.